Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan gabatar da shirin. A yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine dabarun samun aiki da yin noma na zamani a rayuwar matasa. Da yawa matasa ba su san yadda za su yi amfani da damansu ba, ko kuma in ce lokaci, gurin neman aiki. Yawancin matasan yanzu sun sa ido ko kuma suna zaune suna jiran aikin gwamnati, bayan akwai hanyoyi da dama da matasa za su iya amfani da shi gurin samun aiki, misali noma. A yayin da yau a cikin shirin namu muna tare da Alhaji Muhammad, wanda manomi ne mai noman zamani, da kuma Malam Awal Gombe. Barkanku da kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai, Malama Fatima.
To, bari mu fara da kai, Alhaji Muhammad, ka ji maudu'in namu, kuma da yawa matasa ina ganin ba su san yadda za su yi amfani da damansu ba a wannan lokacin, shi yasa muke ganin babu ma wanda ya fi cancanta mu zauna mu yi maganan nan da shi ko kuma mu yi hira mu ji, saboda hanyoyin da ka ɗauka ko kuma in ce abubuwan da kake yi a yayin da matasan su ma za su yi amfani da shi. Shin za mu so ka gaya wa matasan masu kallon shin wane ne kai, sa'annan wani irin aiki kake yi?
Okay, na gode sosai. So, Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko dai ina miƙa godiya da gayyata na da aka yi zuwa wannan taro. So, sunana dai Muhammad Kaim Hussein, ni haifaffen Kaduna State ne. So, kamar yadda kika yi bayani akan matasa a Najeriya, da yawa daga cikin matasa yanzu ba su da aikin yi, kuma an rasa makama. Kullum rate ɗin rashin matasa da ba su da aikin yi kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Za ki duba ki gani, kullum za ki ga yaye ɗalibai ake suna shiga NYSC suna fita, bayan wa'inda suke nan a ƙasa kafin wa'innan ɗin ba su samu aiki ba. To which wannan yana ɗaya daga cikin tashin hankali da barazana da kowace ƙasa take tsintar kanta a ciki yayin da ya zama bata wadatar da matasanta gurin da ayyukan da za su dinga yi ba. To, so ni na yi graduating from na kammala makaranta na daga wannan Kano State University of Science and Technology, Wudil, a inda na karanta geology. So ita wannan geology shine wato karantan yanayin ma'adanan ƙasa. So abin da na karanta kenan. So bayan na gama service, lokacin da zan yi service ma dai, na yi service ne a kamfanin da suke yin mining, ko in ce kamfanin da suke yin mineral processing per se, wanda suke ƙara inganta mineral. Nigeria kamar yanzu muna da ma'adanan ƙasa kashi-kashi, kamar misali kamar tin ore, columbite, tantalite, industrial minerals dai. Let me bari in sa shi a kaman kashi-kashi: akwai industrial minerals, akwai base metals, akwai precious metals, akwai rare earth. So shi kamfanin da na yi aiki da su, su concentration ɗinsa akan base metals ne, shine kaman abu da ya danganci su kuza, wanda ya danganci ake ce mai da Hausa kalan baye, wanda ake kiransu da wannan da Hausa ana ce mai tantalaye. To su wannan kamfanin suna tace wa'annan ma'adanan ne suna fita da shi Turai. So a nan wannan kamfanin a nan na je na yi bautan ƙasa na. So bayan na gama bautan ƙasa, sai zama ni ma sai na buɗe kamfani na. So kamfani na da na buɗe, da yake abin da na karanta kenan a makaranta, sai zama ina rendering, ina ba da services da ya danganci harkan da ya danganci ita wannan harkan mining ɗin. So harkan mining ita ce asalin harkan da na fara, wanda duk wani abin da na samu a rayuwa ita wannan harkan ma'adanan ƙasa ita ce ta bani. To so yanayi na ƙasa, yanayi na inda muka tsinci kanmu, sai ya zamana idan ka ce za ka tsaya a guri ɗaya, ko kuma in ce a sana'a ɗaya a wannan ƙasa da muke ciki tamu mai albarka, to wani lokaci zai kai da za ka ga gabaki ɗaya al'amura sun dagule ma, saboda akwai abubuwa da yawa da ke iya zuwa ya je ya dawo da zai zama ya dakatar da kai gurin abubuwan da kake yi. To sai wannan shine sai ya sa na yi tunanin in faɗaɗa tunanina, In ga wani harka ce zan shiga wanda zai zamana zan taimaka wa al'umman ƙasata, sannan kuma zan kuma samo wa matasa aiki. To, ta nan ne idean wato ita wannan noma ta taso min. To, so sai ya zama na je na fara bincike, na ce to ni noma na tashi tun ina yaro, tun kafin a haife ni, tun kafin a haifi kakanni na ma noma ana noma. To amma a Najeriya wani irin salon noma za mu ɗauka da zai zama na ya bambanta da, ko in ce mun ƙara kaman inganta harkan ita noman fiye da yadda iyayenmu da kakanninmu suka yi? To, so shine da na zo na fara research, sai na gano wato akwai abin da ake cewa greenhouse farming, akwai abin da ake cewa hydroponic farming. So kasashen da suka ci gaba kamar irin su Dubai, kamar irin su Qatar, kamar irin su Saudi Arabia, za ki ga ba su da ƙasa mai kyau kamar yadda muke can, duk Sahara ne, amma kuma suna yin abin da ake cewa soilless farming. Shi wannan farming din ba a buƙatan ƙasa, kawai da ruwa ake amfani. Shi wato ruwan yana da wasu sinadarai ne da ake sa wa ruwan. In aka sa a jikin ruwan, su wa'annan sinadaran su ne actual abin da su wa'annan shukokin suke buƙata don su girma. Misali kamar su potassium ne, kamar su sodium ne, kamar su nitrogen ne, kamar su wato duk su ne concentrate din ake haɗa shi a cikin wannan ruwan, sai a dinga zubawa, sai ya zama ana yana shiga cikin wannan shukokin, sai su girma. To kuma shi wannan ana shuka su vegetables, su abubuwa daban-daban dai duka, kuma za su yi kamar yadda zai yi a ƙasa. Eh, za su yi kamar yadda yake a ƙasa, amma sai dai shi ana amfani da control temperature ne. Akwai kwamfutoci da ake sawa da zai zama kana lura da duk wani abubuwan da yake shiga da fita don samun ingantaccen yield.
To amma a misali, lafiyan wannan abincin da za a yi kamar irin wanda ka mana bayani yanzu nan na ruwa da wanda za a yi a ƙasa, lafiyansa ɗaya ne?
Duk lafiya ɗaya ne, tunda yanzu misali in za ka yi shukan ka ƙasa, still wa'annan abubuwan da kake sawa a nan su nitrogen da waye, su ma su ne kake sa a matsayin taki kake zubawa, shukokin suke samun abinci, suke ci, suke girma. To shi kuma wannan, saboda rashin wadataccen gurin da za su yi shuka a ƙasa, shine sai suka yi devising shi wannan medium din, shi wannan hanyar, don su samu ya zamana suna wadatar da kansu da wannan abubuwan da suke bukata. So na yi nazari mai zurfi wato shi akan wannan, dan da na tafi Dubai, Saudi Arabia, ni da kaina na je na ziyarci wa'annan gurare, na ga yadda suke al'amuran, sai na zo nake tunanin yadda zan samu na kwatanta shi a nan Najeriya. So shi wannan soilless farming din, to da na zo na yi nazari a kai, sai na ga cewa a matsayina na ɗan Najeriya wanda muke da thousands of hectares na ƙasa wanda zai zama na gashi nan ba a noma shi, sai in zo in ce kuma zan zo in kawo wancan soilless farming in kawo shi nan Najeriya, to kamar asaran kuɗi nake. Dalilin da yasa su wa'ancan suke yin wannan soilless farming din, dalili ɗaya ne, saboda ba su da ƙasan da za su yi shuka. Shi ne yasa suka yi devising wannan medium din. Yanzu zaki ga akwai matasa da yawa da nake gani wanda a conferences daban-daban haɗu da mutane, zaki ji suna gaya min a'a, suna son za su yi soilless farming, suna son za su yi hydroponic farming, suna son za su yi waye. So ni sai nake ganin tun da muna da ƙasan, menene zai sa kai kuma ka zo ka ce zaka je kai wannan da zaka zo kai setting wannan kuɗin da zaka yi wannan setup ɗin ya ishe ka kai proper setup na noman ka. So kin ga, to a nan ne sai hankalin greenhouse farming ya zo min. Shi greenhouse farming, menene greenhouse farming? Greenhouse farming wato ita salon noma ne da ake yin ta, za ku gani a kaman a cikin rumfa. Rumfa ne ake yi wanda za a yi mai hanyoyin iska da ruwa yake da hanyar da inda kuma ruwa zai dinga shiga, pipes da ruwa za su dinga ke kaiwa, ya zamana ka katange shi wannan shukokin naka daga samun attack daga kwari, ka katange shi wannan shukan da samun attack daga irin abubuwan da ake samu na iska da suke shigowa cikin gona su lalata maka gona. Sannan ka katange shi daga samun akwai certain level of rana da in ka shuka musamman vegetables da zaki ga yana zai lalata maka shukan naka. Akwai ranar da in yayi zafi sosai, zaki ga in ya samu shuka, zaki ga yana hana shi girma da kuma samun abin da ya kamata. To so shine, to shi greenhouse farming din, su wa'annan shukan muna yin su ne a cikin wannan rumfan. Muna controlling ruwansu, muna controlling yanayin zafi na wajen, Da komai da komai. So da muka yi making comparison, ko in ce muka yi making kamanceceniya tsakanin da ka noma abu a fili da ka noma kuma a cikin greenhouse, sai zamana a greenhouse idan yanzu in ka noma misali bell pepper, tattasai da ake magana wanda ake amfani da shi yanzu, mata na ga suna yawan amfani da shi gurin girki. Kwarai da gaske. Idan ka noma shi a open field da ka noma shi kuma a cikin greenhouse, za ka samu times two yield ne a greenhouse da ka yi a open field. So open field shine ka yi shi normal a fili yanda ake. To in ka yi shi a cikin greenhouse, za ka samu times two yield of abin da za ka shuka a nan. So kuma cost of maintaining in greenhouse din bai da wani wannan, tunda misali you don't need power, kawai once kai setting structure ɗinka, ya zama na kuma ka sassaka wancan drip lines ɗinka da za su dinga ke supplying maka ruwa, shikenan sai ka zo kai preparing nursery ɗinka na shi abin da kake son ka shuka.
To amma Alhaji Amma Alhaji Muhammad, shin kana ganin da irin wannan greenhouse farming ɗin da kuke yi da kuma shi actual farming ɗin da ake yi kenan na iyayenmu da muka sani da kakanni, wanne ne kake ganin ya fi cancanta, ko kuma in ce dacewa da a ringa yi a ƙasar nan?
Sai ka shi shuka, na'am. Eh to, duka guda biyu kowanne suna da amfani. Kin ga shi greenhouse basically duk yawanci abin da ake a greenhouse zaki ga an fi abin da aka fi shukawa, an fi shuka vegetables ne. Yanzu kin ga kamar ni yanzu gidan gona na muna shuka abin da muke cewa bell pepper, shi wannan tattasan nan. Muna shuka abin da ake cewa cucumber, amma bi cucumber ba normal cucumber namu na nan ba, akwai abin da muke cewa baby cucumber ko Lebanese cucumber. Sannan muna yin Chinese cucumber, sannan muna yin habanero. Shi kuma habanero wani atarugu ne amma mai shegen yaji, zaki gan shi yellow. So bayan nan kuma sannan muna yin kamar leafy green, kamar irin su broccoli, cauliflower da sauransu. So wa'annan abubuwan suna yi a open field din, amma ba za ka samu yield din da za ka samu in za ka yi shi a cikin greenhouse ba. So amma normal conventional farming da muke yi, misali kamar normal noman masara, noman shinkafa da sauransu, wannan sai dai ka yi shi da su wake, sai dai ka yi shi a open field kato. Wanda yanzu amma akwai ƙasashen da zaki ga sun ci gaba wanda suna yin har su noman shinkafan da a cikin greenhouse din. Duk suna yi. Dalili kuwa sun da yanzu kin ga wato shi wannan magana issue na maganar hamada, climatic change nan da ake ta fama da shi a duniya. So nan gaba kaɗan wato noman dole ya koma greenhouse, whether ana so ko ba a so.
So ta haka ne, to bari mu dawo kan Malam Awal. Shin Malam Awal, kana ganin a ƙasar nan da daga cikin zantukan da Alhaji Muhammad ya yi magana akan aiki a Najeriya na matasa, da yake magana akan yanda idan matasa suka gama jami'a suka fito suka fara daga bautan ƙasa, da yawa ana yayo su kuma ana kan shiga jami'a, makaranta ma har ila yau har gobe. To amma za ka ga matasan mu sun fito ba su san yanda za su yi amfani da damar su nemi aiki ba, ko kuma in ce wani ma na jira aikin gwamnati ne, ko kuma in ce wani ya dogara da aiki guda ɗaya. Shin ya kake ganin wannan al'amarin, kuma ya kake ganin matasa ya kamata su yi amfani da damar da Allah ya ba su kafin shekaru ya ja?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan tambayar da kika yi kamar kin maimaita ta ce a dabarce, wanda shi Malam Muhammad ya kusan faɗi kusan 80% na abin da ya kamata in faɗi. To amma bari mu kalla ta wani fiska. Idan mu kalli misali ta fiskan gwamnati, za ki ga misali su gwamnati akwai gazawarsu. Kusan 100% suna da gazawa. Misali ko da ba za ka ba mutum aiki ba. Misali shugabanni ya kamata su tanadar da misali ta yanayin da zai sa matasa su samu irin waɗannan skills ɗin da ya yi bayani. Yanzu inda a ce gwamnatin namu gwamnati ce ta ƙwarai, misali wanda ta damu da talaka, wanda ta damu da matasa, da wannan yawace yawacen da ya yi, ya je Dubai, ya je Saudi, ya je ina, ya je ina, da ba zai je ba ma ya tafi neman wannan ilimin.
To amma kaka ce na tare numfashinka, amma daga jami'a akwai wani, a jami'a ana skills acquisition da ake yi, matasa ana koya musu, wa'yansu shiga, ina ganin daga aji biyu ne ko uku za ku tafi ku fara koyan make up, wani ya zaɓi girki da sauransu. Kaga ko ba komi a gurin ma ai su ma malamai iyaye ne, sun taka rawan ganin su, tunda an ce to ko da ka fita babu wani aiki, ka yi amfani da aikin hannu. Amma ban san ya kake kallon wannan al'amarin.
To, kin tare ni ne.
To, a ƙarshe
Bari in bari in gaya miki, wato duk wato cyclical ne ita. Misali, kin ga gwamnati ita ce major. Duk abin da misali ɗan ƙasa zai yi domin ya amfanar da kansa, ya amfanar da wani.
Al'umma.
Kin fahimta? Yanda individual zai yi ba kamar yadda gwamnati za ta yi bane. You understand? Yanzu shi abin da yake yi, shi Malam Muhammad, if a ce shi gwamnati ne, kina ji, yanda yake da experience yanzu akan abin da yake yi, yanzu a ce shi shugaban kasa ne shi ko gwamna ne, let assume yana da wannan experience din kuma yana da zuciyan yayi din, kina ga a shekara misali, a irin girman gonansa misali, mutum nawa zai yaye? Sai dai a yi maganan zai yaye mutum millions kaza, zai koya musu yadda za su yi kaza, za su yi kaza. Amma shi ba gwamnati bane, dole yana da limit ɗin mutanen da zai iya ɗauka, ya ɗauɗaure su, ya karantar da su, ya nuna musu, ƙila ma ya ba su jari. To, mutum nawa ne zai iya ɗauka ya ba wa jari? Amma gwamnati fa, gwamnati za ta yi ɗaukan, bayan ta karantar da ku, ta ba kowa hekta ɗari ɗari ma, ta ce kowa ya je shi ya lura da abun nan ɗinsa, ya riga an ba shi skills, kuma ta ma ba shi jari. So gwamnati, mun samu nakasu ta wajen gwamnati akalla, tunda gwamnati ba za ta iya providing wa matasa aiki ba misali. To, so akwai irinsu, misali yanzu su irinsu da suke da experience din, misali gwamnati za ta iya collaboration da su. Wane, zo mana, kana da experience akan kaza, akan kaza da kaza da kaza da kaza, so yanzu ya kake ganin za mu inganta kaza? Eh, to lalle lalle za mu iya yin kaza da kaza, muna buƙatan grant kaza. Misali ni yanzu idan gwamnati ta bani 1 trillion, duk shekara zan iya yaye yara guda 1,000 wanda suke da experience din duk abubuwan da ya lissafo din nan misali. Kin gane? A shekara ɗaya ya kai a ce duk wani ɗalibin da ya gama jami'a mai basira zai iya akalla riskan nan abubuwan da ya bayani duka. Misali na yayi greenhouse ne ko green farming dai wannan, misali kowa ka iya yi wa kansa. To amma gwamnati ta failing, bata damu da 'yan kasanta ba, ta wofantar da matasa, wanda kuma wannan wofantar wanda take yi yau shi yake addaban mu a Najeriya. Idan kika duba dukkan waɗannan da ake harkar insecurity ɗin nan, kuma in ce harkar banditry ɗin nan, harkar kidnapping ɗin nan, yawanci kashi 90 matasa ne. Me yasa? Saboda rashin abun yi.
Abin yi sosai.
Babu matashi mai hankali misali wanda ya yi karatu da zaki ɗau wani ɗan canji ki bashi, misali ki ce mai ya je shi ya kidnapping wani, ya shiga ko kuma ya koma kwana daji.
Sosai.
You understand? Ba zai yiwu ba. Amma saboda mun samu gazawa daga gwamnatocinmu tun daga farko har zuwa yau, yasa muka samu wannan koma bayan. Da gaske ne, ba lalle sai mutum ya aikin gwamnati ma yanzu kusan ya zamanto wato last option ne ga ɗan Najeriya.
Idan ba ka ya zama
Eh, ba yadda ka iya, kawai sai dai ka tafi aikin gwamnati. Idan kika dubi yanzu shi wannan, yanzu shi Malam Muhammad, babu yadda za ki convince din shi ki ce mai tafi aiki, me zaki, wani aiki zaki ba shi da aikin gwamnati? You understand? So wato nakasu ne daga gwamnati. Inda a ce misali gwamnati ta ɗaura mutane akan wannan, da gaske ne mutum ko da gwamnati ba ta yi ba, ta yi kamar shi yadda yi wa kansa. To amma irin nashi guda nawa ne a society? You understand? Za ki samu kila shi dama ne da shi, a kila shi basira ne Allah ya bashi. To amma kowa ne yake da wannan basiran?
To to Allah Muhammad, bari mu ji, basira ne ko kuma baiwa ne ko dama ne ka samu?
Ba
Saboda da yawan matasa ba kowa ke da wannan dama ba, waɗansu ma suna tunanin kamar ba a samun kuɗi a noma. Shi yasa zaka ga matasa kwata-kwata ba su waiwayar noma da sauransu. Shin dama ne kuma shin ana ma samun kuɗin idan mutum ya fara noma?
To, thank you very much. Na gode ƙwarai. So wato abin da yake faruwa shine, duk sanda na zauna da matasa muna magana, muna tattaunawa, ina yawan faɗa musu tunani shine al'umma, ko in ce tunani shine mutum. Daga sanda kwakwalwarka, Allah subhanahu wataala da ya halicce mu sai ya sa mana ƙwaƙwalwa. So daga sanda kwakwalwarka ta baka iya daman da zaka iya tuna wani idea ko ka tuna wani abu da kake ganin cewa abin nan zai yi, ko kuma zaka creating wani abu daga wannan abin, daga sanda kwakwalwarka ta iya hararo maka shi, ko in ce ta iya fito maka da shi, to idan ka sa shi a ranka, as time goes on, da taimakon Allah zaka cin masa. So abin da ya faru shi, kamar yadda na yi bayani akan shi wannan harkan noman nan da na fara, na shigo harkan noma ne a matsayin kamar hanya da zai zama na faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga na, based on yadda muka tsinci kanmu a cikin ita wannan ƙasa tamu mai albarka. To so a harkar noma, harka ce da ko baka da ko sisi za ka iya farawa. Dalili ko da na ce baka da ko sisi za ka iya farawa shine, komai a rayuwa mataki-mataki ake yin shi. Ba wai dole sai kana da kuɗi masu yawa za ka ce za ka shiga ba. Musamman mutane da yawa, samari da yawa, ina yawan magana da su akan, muna tattauna akan maganar business, sai ki ji sai mutum ya ce min, "Ai ni ina son ne harka kaza, amma ban da capital." So ni ina yawan maimaita musu wannan maganan: babban capital ɗin rayuwar mutum shine kwakwalwarsa. Ai daga sanda kake son ka yi abu, ya zama na baka da capital, ideas ɗin da kake da shi, sai ka looking around ta ya za a yi ka fara with the little that you have. Kar ka ce, "A'a, dan na ga Dangote yanzu yana da refinery kaza kaza, ni ma in ce a'a, ni ma gobe gobe na san zama." No, it doesn't start. Dangote ya fara from zero ne ya zama abin da yake kai. So kai ma you have to have that mindset, ya zama na kana da wannan, ka kudura abin nan a zuciyanka cewa kana son ka fara, kuma ka fara no matter how little. Ba wai sai ka tunanin wai a'a, sai ina da miliyan 10 ko ina da miliyan 20 ko ina da miliyan wannan ba. Noman nan zaka iya fara shi open field. Abin da kake generating as revenue, ya zama na shi zaka dinga ke riƙewa, kana tarawa, kana alkintawa, har ka kai bigger dream inda kake son ka yi achieving. Mu wasan da muka fara, ai da greenhouse ɗaya muka fara. Muka fara growing, yanzu gashi muna greenhouse sun kai 20.
Masha Allah. To ina ganin a gaban nan bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallo, muna fatan kuna ilmantuwa kuma kuna nishaɗantuwa. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Muna fatan ba ku motsa gaban akwatunan talabijin ɗinku ba kuma kuna bibiye da mu. Barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, Alhaji Awal. Tam kafin mu tafi, muna ɗan tattaunawa muka tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Shin kana ganin akwai irin wani dama ko kuma in ce wani dabara da ya kamata mata da matasa su yi? Saboda da yawa ina ganin matasa ba su san menene a cikin noma ba, ko kuma yaya za su yi noma. Saboda a bayanin da kai ka ce mana ko da mutum a misali ba shi da ɗan capital zai iya fara kowane irin sana'a. To mu duba a sana'an da ka ƙware, shi ne noma. Shin kana ganin ta wani hanya matasa za su iya amfani da damansu da ɗan kaɗan inda suke da shi su yi noma?
Masha Allah. Hajiya Fatima, wannan tambaya ne mai kyau. Eh, wato kamar yadda na yi magana, nake cewa wato ko baka da wani kuɗi, za ka iya fara ita wannan harkar noma. Yanzu misali a bayan gida, yawanci mutane suna da kamar ɗan backyard haka. Za ki ga backyard ɗin yana nan dai kawai, yana nan a zaune.
Ba
Ba komai, ba wani abin da ake yi. Ba wai lallai kuma wai sai wai ƙasa ba, ko da interlock ne backyard ɗin ko siminti normal ne. Yanzu za ka iya samun buhun siminti ka cika shi da ƙasa. Noman dankalin Turawa nan da ke gani, za ka iya yin shi a bayan gidanka, kuma yana yi sosai.
Wannan dai dankali.
Noman dankali da kika sani, dankalin Turawa, za ki yi shi a bayan gidanki. Za ki samu wato ita wannan buhun siminti, ka zuba shi da ƙasa. Akwai da yanda ake yin mixture ɗin dai, za ka zuba su sawdust, su kashin kaji da waye da sauransu, based on ratio za ka zuba, kuma za ka shuka, kuma zai fito, kuma zai yi manya. Za ki iya noman doya a cikin irin wannan dai buhun simintin nan. Sannan bayan nan, a nan za ka iya kuma shuka irin su yanzu kamar irin su cucumber nan da nake miki magana, normal cucumber mu namu da muke consuming. So a bayan gidanka za ka iya dinga ki cire kusan buhu biyu, buhu uku na irin wannan kayayyakin. Dan akwai wata mata da na bata shawara, hira kuma muke da ita haka, sai nake faffaɗa mata irin abin da nake, sai take ce min, "Oh, haka ne dama." To shikenan, sai ta ce to ita tana da bayan gidanta za ta fara. Yanzu last time da na je gidan matan nan, tana harvesting cucumber, sai da ta cire kusan buhu kusan uku a bayan gidanta. Kowane buhu an siye shi kusan 35,000 biyar. Irin da ta yi amfani da shi ta shuka, ni ne kan na ɗauka na ba, na je na nemo mata irin na bata, na ce gashi nan. Kuma ire-iren nan gasu nan suna nan available.
To, maganan taki fa, domin a ƙasar nan yanzu nan manoma da yawa ma suna tunanin su daina yin noma. Domin ko ran Alhamis ina gani mun karanta wani jarida da yake magana akan manoma suna maganan komawa gida su daina noma saboda tsadan taki, sannan kuma ga abinci ya yi tsada. Shin kana ganin wannan ba zai shafi matasa ma su ji to ga ma waɗanda suka jima suna noman ba suna son su bari, balantana mu yanzun nan mu shiga cikin noma?
Gaskiya tsakani da Allah, a wannan magana nan ce wani ibtila'i ne ya faɗo ƙasar nan. Eh, saboda wato gwamnati ta ji tsoron yanda abinci zai yi hauhawa, ya yi tsada. Saboda haka sai ta yanke shawaran shigo da kayan abinci, wanda mu kuma manoma da muke noma a nan ƙasa, babban abin da muke siya da ya fi komai tsada shine taki. So in ya zamana ba a sauƙaƙe shi takin nan ba, duk yanda za ka yi noma ba za bi yanda za a yi kayan ka ya zamana ya yi sauƙi fiye da kayan da za a shigo da shi daga waje. Saboda taki ya fi komai tsada. Yanzu za ki ga buhun taki ana maganan kusan 30,000 da wani abu zuwa 40,000 da wani abu. Kuma ana maganan buhun shinkafa yanzu 20,000 da wani abu, buhun masara 20,000 da wani abu. Sannan ka siya kuma taki kusan 40,000 da wani abu. Ta yaya za ka samu fita? So dole ne gwamnati sai ta sa hannu a cikin wannan lamari. Kafin gwamnati ta fara shigo da abinci, ko kuma in tana son ta samu talakawan ta sauƙi, abin da ya kamata ta fara yi shine ta sauƙaƙe taki, ta kawo subsidy akan maganar takin nan. Kuma in abin da yake ƙara bani mamaki, ƙara ɗore min kai, shi fa wannan takin nan, duk wani component da kika sani ana haɗa shi ana yin taki da shi, muna da shi a wannan ƙasa. Su phosphorus ɗin nan, su wane ne da ake buƙata da shi, su duk wani component da kika sani ake buƙatan shi a cikin taki, duk muna da shi. Wannan dai wani magana ne mai zaman kanta, wanda mu kanmu za mu iya dinga ke production of wannan shi takin nan locally, a koya wa manoma su kansu su iya ma yanda ake ma production ɗin shi kanshi.
Amma ta wani hanya kake ganin za a iya yin haka ɗin?
Ta hanyoyin ya zama yanzu misali akwai companies da suke yin irin local fertilizers da suke gani within, in kin tafi irin su Malumfashi, kika tafi hanyar irin su can guraren su Sokoto, akwai small small scale companies da kika musamman ta can guraren yankin Kankara Kankaran nan, kina wucewa zaki ga akwai small small wanda suke yin taki. Zaki ga suna yin takin haka on a local scale haka, manoma kuma akwai wanda suke zuwa suke patronizing. So irin wannan ne ya kamata a ji a inganta musu yanda suke yin noman, ya zama na an ƙara ɗan standardizing musu shi. To sai ya zama na an yi expanding irin wannan guraren a ɓangarori daban-daban, wanda misali bai da kuɗin da zai iya siyan irin su Indaroma, irin su me ake ce mai Barbados fertilizer da sauransu. To sai ya zama na akwai wani an yi devising medium yanda ko da a ce baka da ƙarfi, zaka samu ɗan substitute ɗin abin da zaka iya samu ka zuba a gonanka daidai gwargwado.
To Alhaji Muhammad, kayan muna magana ɗazun nan daga farkon shiri yanda ka san matasa da dama hankalinsu ya fi karkata akan abin da aka fi samun kuɗi a ciki. Yawanci abin da yake ƙara ba su ƙarfin gwiwa kenan. Da gani za a yi to riban me zan samu da sauransu, wanda kafin ma ka kai ka ƙarasa mana bayani akai yanayin samu ba a cikin watan shi ainihin noma. To ta ya za a yi matasa su sa hannunsu su shiga harkar noma gadan-gadan a wannan lokacin?
To, thank you very much. Wannan tambaya ne mai kyau. Amma ina son matasa su yi la'akari da kafin Najeriya ta gano mai, menene ƙasar Najeriya take ta dogara a kai? Noma ne ta dogara da shi. Za ki ga ƙasar nan da me aka gina ta ne? Da su dalan gyaɗa ne da sauransu. So abu ne da yake nuna saboda harkan noman nan harka ce da a ce matasan, musamman mu da muke nan yanki ta arewa, in za mu ɗauke shi da mahimmanci, harka ne da za mu dinga ke samun kuɗaɗe sosai sosai. Yanzu misali, kamar yanzu akwai expo da muka je a China da suke buƙatan su irin su riɗi, irin su irin riɗi da kika sani, riɗi ana yin su yanzu. Kin ga kamar riɗi yanzu Najeriya ai kawai fitar da riɗin muke yi kawai container container. Amma kin ga zaka iya mai da riɗin nan a mai da shi sesame paste, za a iya mai da shi sesame oil, riɗi oil, man riɗi, da kuma a mai da shi paste da za a dinga ke shafa a bread ko ana baking da sauransu da shi, wanda in mun ɗauki wannan abun mun kai musu shi.
Da shi suke amfani, suke ana amfani da shi a cosmetic industries da sauransu.
Kamar ce na tare numfashinka, shin ni ma zan iya noman riɗi a bayan gidana, ba lallai sai na samu fili ba babba?
To, shi riɗi da kike gani, shi yana buƙatar space ne gaskiya, shi babban guri ne. Amma ni abin da nake ba wa matasa shawara, in mutum yana son ya fara kaɗan, misali, to akwai some certain abubuwan da za ka fara, kamar na baki misali kamar dankalin Hausa, I mean, kamar dankalin Turawa. Dankalin Turawa za ka iya samun buhu da kika sani, buhun siminti, ka zuzzuba shi a ciki, ka sami iri daga Jos, za ana samun iri mai kyau. In ka shuka shi, ka ba shi duk abin da yake bukata, zai girma yayi manya manya, kamar doya, kamar irin su cucumber din nan. Za ki gani za ka iya shuka shi a bayan gidanka, ki ga kina cire kusan buhu 5, buhu 3, buhu wannan na cucumber. Haka shi ma yanzu wannan dankalin za ki iya cire buhunhuna a ciki. Yanzu kin duba ɗan ƙaramin kwando na dankali nawa ne? To za ka iya farawa kaɗan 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 a bayan gidanka. Daga sanda kaga kuɗin da kake generating yana girma, sai kai tunanin to fita daga gida, sai ka ƙara koma ka ɗan kama ɗan hayan ɗan ƙaramin gona. Tun da nan arewa hayan gona kusan kyauta muke karɓa. Eh, in ka je hayan gona bai da tsada sosai kamar yadda ake karɓan haya a wasu ɓangare na ƙasa. In ka je ka karɓa hayan gonanka shekara ɗaya, ya zama ko gona dai, shi dai abu duk harkar in za ka shiga harkar noma, abin da nake faɗa mutane, zai koma kamar second office ɗinka ne.
To, kamar starter kenan, da me zai fara? Kamar a misali ni ina son in shiga noma, ban san komai game da noma ba, to da me zan fara?
Kamar yanzu ke yanzu in za ki shiga harkar noma, shawaran da zan baki yanzu, za ki iya focusing on vegetables. Yanzu za ki iya focusing akan misali ki dinga yin su irin kamar su coriander, parsley, kin gane, irin su cucumber, baby cucumber haka. Za ki iya yin su duka a bayan gida. Su wayannan coriander, su parsley din nan, idan kin yi su za ki iya drying din su, ki dan siya dan ƙaramin dry, ko kuma you can even shade dry a cikin gidanku. In kika gama, za ki yi packaging din su. Supermarkets da yawa suna siya, za su siya. Abu ne wanda ake siyan shi yau da gobe. So wanda kuma duka duka it takes you about almost 30 days to 60 days for irin wannan vegetables Yanzu kamar da kuɗin ki wani ₦30,000.
din su. Zan fara? 30 kawai?
Kwarai da gaske zaki iya farawa.
Masha Allah.
Eh, ki sai iri, ki reni irin, kawai ki shuka, ki dinga ba su ruwa da ƴan ƙananan ƙananan abubuwan da ba za a rasa ba.
Insha Allah ni ma zan fara noma, masu kallon.
Abin da ya kamata kenan.
To Malam Awal, gare ka, shin wani irin kira za ka yi wa matasa gabaki ɗaya? Na ga lokaci ya fara hararo mu.
To, kiran da zan yi ba wai wa matasa kaɗai ba. Kamar da na fara faɗa a mukaddima ta farko, ni na fi kallon gwamnati kai tsaye da kuma laifin gwamnati. Misali, idan misali gwamnati za ta yi dubi wa misali kamar yadda kiga shi ya faɗa cewa akwai ƙananan kamfanoni da suke taki, gwamnati ta sa hannu domin a inganta su, domin mu samu mu ma taki namu na gida. To haka zalika kamar harkar nema da kuma harkar noma ɗin, at the same time gwamnati ta haɗa hannu da entrepreneurs domin ganin ta bunƙasa su, ta sa misali su idan ta bunƙasa su ma za ka jawo matasa cikin harkar, su koyar da su, su buɗe ma'aikatu da masana'antu da skill acquisitions domin ganin matasan sun zo sun koya. Da gaske ne, yanzu yadda muke bayanin nan filla filla, a'a, mutane da yawa wanda suke kallo za su yi, "Oh, ashe dama haka abun yake, dama ana samu abun haka, ko kuma dama yan birni da suke zaune Abuja su ma suna noma," you understand? So wannan ka iya ba su sha'awa, ka iya ba su dama. To amma duka wannan ana buƙatar gwamnati ya zamanto ta sa hannu, ta tallafe su. Ki sani ana ware irin wayannan kuɗaɗen da ya zamanto ana ba wa entrepreneurs da kamfanoni domin su bunƙasa, saboda bunƙasan kamfani shine bunƙasan al'umma, saboda dole in aka yi kamfani mutane za a ɗiba su yi aiki a kamfani. To su waye ne? Yawanci 90 to 80% wanda ake matasa ne. So haka zalika gwamnati, muna kira da gwamnati cewa ta taimaka duk tunda duk ba abin da take mana, ba ta iya ɗaukan matasa aiki ba, to akalla ta haɗa hannu da entrepreneurs domin ganin an ƙarfafa masana'antu, an ƙarfafa su domin ganin matasan samu aikin yi.
Sosai, ina ganin kafin mu tafi za mu so mu ji irin ƙalubalen da kake fuskanta a cikin wannan harkar na noma, saboda tun daga farkon shirin har yanzu ka mana bayani akan alfanun shi da sauransu. To kuma babu yanda za a yi a ce a abu babu irin ƙalubalen da a ce mutum baya samu. Shin wani irin ƙalubale kake fuskanta a wannan shi noman da ka fara tun har ila yau?
To gaskiya akwai Kalubale da yawa da muke fuskanta, musamman abin da ya danganci harkan kayan gona, kuma musamman mu da muke dealing akan abubuwan gwari, kayan da suke lalacewa. So har yanzu muna da karancin facility na inda zamu dinga ke tara kayan mu idan mun noma, inda zamu je mu kai ya zamana ba su lalace da wuri ba. To in kin duba kin ga irin abubuwan da muke shukawa, zaki ga mostly consumers inda suke consuming shi kayayyakin namu, zaki ga ba a nan arewa bane. Muna tura kayan mu Lagos, muna tura kayan mu Calabar, Port Harcourt, kin gane? So wani lokacin daga sanda aka samu akasi, mota ta lalace, shikenan kaya ya tafi.
Kaya ya tafi shi.
To ya tafi kenan, kaya asara, tunda ka wanda za a iya samu a recovering a cikin, misali mota ta yi kwana 3 bata je ba, sai ki ga wanda za a iya samu a recovering ɗin kuma ma duka ma ya lalace, ya narke, ya zama ruwa. To so kin ga kamar yadda Malam Awal yana ta magana, yana magana, yana ta insisting gwamnati, gwamnati, gwamnati. Lallai wato mu da muke harkan wannan entrepreneurship ɗin nan, muna mugun jin jiki, saboda mu ne muke ƙoƙarin mu creating, initiating ideas inda za mu ga mun samun kan mu sauƙi. So amma yanzu inda a ce yanzu gwamnati ta sa hannunta a ciki, ya zama ta yi creating a device, kamar van da ya zama yana da freezer a jiki, wanda za ku iya duk wani wanda yake son ya kai kayan shi Lagos ko Port Harcourt ko ina ne, gwamnati akwai motar gwamnati da zai faka, misali daga Kano zai ɗauki kaya zuwa wannan da fridge da komai, ya ɗauki kaya ji ya delivering, ka biya. Ba wai kyauta muke so a mana ba, ya zama na a ce duk space zaka siye shi kaza. Kai a matsayinka na manomi, ai 100% da gudu zaka je ka biya wannan, saboda ka san kayan ka zai je har Lagos ko Port Harcourt ko ina ne lafiya lau, kuma zaka samu kuɗin ka. So bayan wannan akwai ƙalubale daban-daban daban-daban dai, ga su nan dai gurin shi kan shi su kansu ma'aikatan da muke aiki da su. Zaki ga wani lokacin muna dealing da waɗanda ba su je makaranta ba ne. Zaka ba mutum instruction, ka ce mai ga abin da kake so kai, ka je sai ya je ya zuba, misali zai ma feshi ko wani abin, sai ya je ya zuba abin yayi yawa, sai ya je ya fesa, sai ki ga wannan din sun mutu. So you have to duk sai ka duk akwai ire-iren wa'annan abubuwan da in zan ta lissafa miki akwai su dai, but amma kuma alfanun da ke ciki ya fi challenges din.
Masha Allah. To shin kana ganin ana ba wa manoma muhimmancin su da ya dace a ƙasar nan?
To gaskiya har yanzu dai kam ƙasar nan ai ba a ba wa manoma muhimmanci gaskiya a taƙaice. Dalili ko shine, yanzu in aka ce mutum wannan manomi ne, abin da zai fara zuwa mutum kai kawai wannan talaka ne.
Talaka ne.
Shine ana ce ma wannan manomi ne ko wani abu da zai fara zuwa ma kai talaka ne. Saboda mu mun ɗauki harkar noma yanzu an mai da shi sai talakawa suke yi. So kuma yanzu mutane ne ba su sani ba, masu kuɗi suna ƙauye waɗanda suke noma.
Masha Allah.
Das kafin just wannan shekarar nan kenan da yanzu kin wannan shekarar yanzu manoma ai yanzu da mun fara haɗa kayan mu akan muna neman ya zami ya zami, saboda mun karɓi gashi.
Har da kai.
A mun karɓi gashi, duk da dai mu da muke noman zamani mu namu dai abin ya zo mana da sauƙi compared to wayanda suke yin noma normal kamar yadda muka saba na iyaye da kakanni. Amma although ni ma ina taɓa open field farming din kamar normal, kamar yadda na ɗan yi noman masara, na yi noman su shinkafa da sauransu, amma na ji jiki gaskiya. Eh, gaskiya wannan abubuwan dan shekarar nan da muka shiga da wancan shekarar na baya, gaskiya sai dai mu ci da alhamdulillah. Alhamdulillah.
To kafin mu nannaɗe tabarmar shirin namu, shin wani kira za ka yi wa matasa?
To gaskiya kiran da nake son na yi wa matasa shine ina son in gaya wa matasan Najeriya mu farka. Wato muna da damammaki daban-daban daban-daban a bangarori daban-daban a Najeriya. Duk sanda muke tattaunawa da mutum in ji na cewa yana son zai bar ƙasar nan, yana son zai bar ƙasar nan, zai je kaza, ina kullum ina yawan gaya musu, ina gaya musu opportunities ɗin da muke da shi a Najeriya untapped da sun fi a ƙirga, ba za su iya kirguwa ba. Ita kuma wancan ƙasar da ke son ka tafi, za ki ga can opportunities ɗin are all tapped. In ka je can za ka je ka aiki ne a matsayin lebura. Amma a nan Najeriya, as far as you are creative, kwakwalwarka za ta iya tunani, za ka iya zama CEO of yourself, kuma babu inda za ka je ka ji daɗin kuɗinka da ya wuce Najeriya. To so matasa mu tashi, mu farka, mu mai da kanmu wayanda zai zama na like ƙasa nan gaba za ta yi alfahari da mu. Ba mu kwanta mu ta bacci kawai mu ce muna jiran a gwamnatin ta sa hannu ko kuma gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta yi kaza ba. No, the journey of a thousand miles, tafiyan da zaka yi shi na kilomita da yawa, yana farawa ne da taku ɗaya. Sai ka fara takawa kafin sai kaga Allah kuma sai ya shigo da lamarinsa, sai kuma kaga Allah yana haɗa ka da mutanen da ya kamata ka sani, sai kaga ka samu ka yi gurin. In kuma ka zauna da idean ka a zuciyarka, baka motsa ba, baka yi wani abu ba, sai ka shekara 1000 da wannan abun a zuciyarka baka yi komai ba. Amma in kana da idea yanzu ka fito ka ce za ka aikata shi, To sai kaga Allah ya sauƙaƙe maka, ya haɗa ka da mutanen da ya kamata ka sani, ko mutanen da za su taimaka maka, ko mutanen da za su agaza maka ka kai wannan mafarkin da kake so ka samu a rayuwarka.
Haka ne sosai, ƙwarai mun gode. To mun gode, muna fatan idan muka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za a amsa mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu.
Anytime, insha Allah.
A daidai wannan gaban zamu nannaɗe tabarman shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da baƙin namu, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya.